Amerika ta kutsa kai cikin Iran, ta ɗauko sojanta ba tare da ko kiyashi ya sani ba. A duk lokacin da kuke tunanin cewa kakkaɓo jirgi shine ƙarshen nasara, to lallai baka san dabarun yaƙin zamani ba. Abin da ya faru ranar Juma'a a cikin ƙasar Iran zuwa yanzu ya tabbatar mana da cewa akwai wani mataki na daban na basira da fasaha wanda fa Amerika take amfani da shi, wanda ya bar Iran a baya na tsawon shekaru. Shegu masu wayo, Allah ya fi ku. Tun bayan faɗuwar jirgin F-15E, matuƙa biyu ne suka faɗo, yayin da kowa yake tunanin Iran za ta nuna bajinta wajen kamo su. Sai aka wayi gari, ɗaya daga cikinsu ya ɓace kamar yarfar ruwa. Ga mu da muke goyon bayan Iran, wannan babban abin kunya ne a yaƙi. Ba komai. Ta yaya super power ta yankin za ta sanya ladan kuɗi a kan mutum guda da yake a cikin ƙasarta? Haba. Kuma fa ta kasa gano inda yake har tsawon awowi 24. Ya Rabbi. Wannan nasara ta Amerika ta ginu ne akan wani gagarumin shiri na yaudara wanda ake kira Deception Campaign, wanda hukumar CIA ta ƙaddamar domin mai da hankalin ƙasar Iran wani gurin daban. A yayin da kafafen sada zumunta suka cika da wani labari na bogi cewa wai wani ɗan Iran ya karɓi pilot ɗin gidan shi zai kai shi ga hukuma. A daidai wannan lokacin kuma Amerika tana can tana ƙera tata dabara. Allah ya fi ku. CIA ta watsa labaran cewa tuni an tseratar da sojan, kuma yanzu haka yana hannun dakarun ƙasar Amerika. Manufar hakan ita ce sanya sojojin Iran su saki jiki, su daina neman sa da zafi, su ɗauka cewa wasan ya ƙare. Wannan dabarar ta yi aiki kamar yadda likita yake sanya wa marar lafiya maganin bacci. Yayin da Iran take ƙoƙarin tantance gaskiyar labarin, a daidai lokacin kuma sojan yana can a ɓoye a bayan duwatsu, a inda yake tattaunawa da Washington ta hanyar tauraron ɗan Adam. Abin da yake daidai da matsayin babban wulaƙanci ga tsaron Iran shi ne yadda Washington take kallon motsin wannan sojan live ta hanyar fasahar Eyes on Him. Ba fa wai kawai suna sane da inda yake ba ne, har ma suna sane da duk wanda yake kusa da shi na tazarar santimita. Sun mai da dukkan jami'an tsaron Iran tamkar makafi masu yawo a cikin daji. Lokacin da dakarun ceton suka ga hanyar ta yi kiliya, sun kutsa kai tsaye cikin sararin samaniyar Iran da helikwafta masu tarin yawa, suka ƙwace mutumin su suka fice cikin ruwan sanyi. Wannan ne ya sanya Trump fitowa yana tunƙahon cewa sun kamo shi. Sannan ya ƙara nuna cewa Iran ta ja da baya ne saboda barazanar awanni 48 ɗin da ya yi musu. Maƙaryaci. Wannan lamarin fa ya nuna gazawa ƙarara wadda duk wanda yake goyon bayan ƙasar Iran ba zai so ya ji ta ba. Ta yaya za ka bar sojan abokan gabanka ya kwashe awa 24 a cikin gidanka yana numfashi, sannan a zo gida a ɗauke shi ba tare da ka iya harba ko dutse ba? Samsam wannan ba batun makami mai linzami ba ne, batun intelligence ne da kuma iko da sararin samaniya. Yayin da mutane suke murnar kakkaɓo jirgi, a daidai lokacin Amerika kuma ta nuna musu ran mutum ɗaya, ceto ran mutum ɗaya ya fi jirgin kansa daraja. Kuma tana da ikon yin hakan ko a ina take so. Wannan babban ƙalubale ne ga tsaron gidan Iran. Idan har soja guda ɗaya fa zai iya ɓuya a cikin ƙasarta kuma ya zo ya fita ba tare da an iya yin komai ba, me kuke tsammanin wasu dakarun za su iya yi? Wannan labarin ya tabbatar mana cewa yaƙi a wannan zamanin ba doke-doke kawai ba ne. Yaƙi ne na fasaha da yaudara wanda yake sanya abokin gaba ya zama makaho a cikin gidansa. Gazawar Iran na kasa kama pilot a cikin awa 24 babban tabo ne ga taswirar tsaron ƙasarsu. Amerika fa ta nuna wa duniya cewa idan har tana son mutuminta, Babu iyakar da ba za ta iya kewayawa ba, kuma babu dabarar da ba za ta iya amfani da ita ba don wulaƙanta maƙiyinta. Wannan shine gaskiyar labari. Duk wani labari da za ku samu fake news ne domin rufawa kunya asiri. Ra'ayinku, wannan gazawar ta kasa gano pilot guda ɗaya a cikin ƙasarsu yana nufin cewa tsarin leƙen asiri ne kawai na kan takarda ko me? Ko kuna kallon cewa dabarar sheer deception ce ta yi musu yawa, har ta kai ga ita Iran kanta bata san me take yi ba?